An gamu, an gamu, an gamu, an gamu, kai, ashe an gamu.
Musa Kano, me ya da kai da rana fatse fatse kuma ko sallama ba kai ba a cikin gida ka shigo?
Kika kama sunana saboda baki da kunya? Kika kama sunana saboda baki da kunya? Muzakkar zakari? To wallahi tallahi ki kiyaye. Na rantse da Allah ki kiyaye.
Ba za ka yi min sallama ba da ka shigo cikin gida? Eh? Ba ka da biyayya in ka shigo kaga mutane a cikin gida zaka san kuma ni ce mata gidan a zo ba za ka min sallama ba kafin ka zo inda nake?
To gidan na uban waye? Ko da kuɗin ki muka haɗa muka tanadi gidan?
To wallahi yau ko aljanu ne akan ka ka zo da su wallahi zan iya da kai.
Ki kiyayen. Na rantse da Allah ki kiyaye zan nuna miki cikakken ɗan tasha ne ni.
Ta Dija. Yau za a yi wacce za a yi a cikin gidan nan. Wallahi Muzakkar ko wallahi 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 ka shiga taitayinka.
Ko kuma ke ki shiga
Ka shiga taitayinka ina gaya maka. Bari shiga ɗaki in fito.
Ko kuma ni a yau za a yi ba.
An gamu.
Kana can.
An gamu. An gamu.
Allah kaɗai ya san.
An gamu. An gamu. Kai. Ashe an gamu. An gamu. An gamu.
Matan zamani marasa imani. Za ki ce, ina zuwa.
Wallahi na daina ba zan ƙara ba dan Allah da Allah ka haƙuri.
Ai ba ma abin da ma ne miki tukuna.
Salama. Salamu alaikum. Bintalo? Bintalo? Me ke faruwa ne? Me ke faruwa, Bintalo?
Bari kawai.
He, shi kenan. Muzakiru ne miki wannan aikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in tambaye ki mana. Ya riga ya tabbata. Yanzu zaman me kike da har kika zauna ya rugurguza ki haka? Ba kya gani yadda ya lobar da fuskan ki? Kin dubi mudubi kuwa? Kin ga yadda ya lobar miki da fuska kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin dubi mudubi kuwa?
Ki bari kawai ƙawata. Ashe mutumin nan duk abin da nake tara ne yake yi. Da ya ritsa ni a lungu ya dinga duka na ya dinga da gargaza ta kamar Allah ne ya aiko shi.
Na tsammani wani abu ma za ki faɗa. Wallahi kin bani kunya. Kuma sannan kin bani mamaki. Sai ka ce wata masara ko gero zai dinga kirɓar ki haka. Ai ko da turmi ne ake yawaita sirfe a ciki wata ran za ta fashe. Zaman me kike yi a cikin gidansa har yanzu? Ai tun lokacin da ya miki wannan aika aika ya kamata ki ɗauki zanin ki kawai ki fita ki je gidanku. Sai ka ce baki da gida. Wani namiji ne da zai samu ya ma matarsa irin wannan aikin? Wallahi ba macen da za ta zauna ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayin. To sai ki yi maza ki je ki nemi ruwan zafi ki gasa fuskar ki kafin makwabtan ki su shigo su fara gulman ki. Ke da na ce ki luguiguya shi gashi shine ya luguiguya ki.
Aikin san namiji ne ba fa ƙarfin mu ɗaya da shi ba fa.
Kai! Gaskiya wallahi ki bar masa gidansa. Don ba za ki ci gaba da zama da wannan lobabben fuska ko kake dan Allah kake bar makwabta su gani.
Ni fa na gama.
Kin gane ba.
Aiki.
Kada ka sake ta.
Ai tuni na sake ta kuma saki uku.
Dan ba zan yarda da iskancin take ɗaukan min ba.
To kai dama ai dama tuntuni tana yawaita min maganganu a kanka, ba abin da bata faɗa min ba a kanka. Kawai dai ba dai amfani in zo ina gaya maka ne, shi yasa ce gani na.
Kin ji ko? Ta ƙare dai. Yanzu ba sai kuma ta san da wanda za ta yi ba.
Yanzu dai kada za ka zauna ka ba za ka dai sake aure ne ko?
Wai ni?
Eh.
Ya ma zan zauna haka?
Amma kafin ka samu mace irin ka.
Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Wannan sirri na zan gaya miki. Ni da in kwana 3 ban ga mace ba, tsakanina da Allah, na rantse miki da Allah, tsara a ce a tirela ta tuwo ba birki, ina kwance akan hanya, tana zuwa ta ci birki kan ta taka ni. Saboda haka ina nan zan samu mace yar mutunci wacce ta san ya kamata, wacce za ta tarare ni, musamman tun da Goje tana tarairaya ta, har in ta je gida ta ci gaba da tarairaya ta, ba dare kuma ba rana.
Allah ya sa ka. Zan taya ka addu'a Allah ya baka irin macen da kake so.
To amin sun ba ne, amma ai mutumin naki ai ya samu.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ka gaya ma'ana ka samu.
A ita ɗin? Kuma kin santa. Yanzu misali, ina irin wasan da kuke da carafke? In kin jefa ɗaya, in ya dawo ba wajen ke sake dawowa ba? Eh to, shi ne.
To ni Binta kuka kike ta yi. Ni ba ki ce min komai ba, menene ya faru?
Wai Muzakkir ya shigo. Ina zaune ya ce in haɗa nawa nawa in tafi gidan mu, ya sake ni. Kuma saki 3.
Ya sake ki? Amma muka ci bai kyauta ba. Bai mana halacci ba.
Umma, duk abin da nake wa mutumin nan bai gani ba. Ni nake fafutukar duk yadda za a yi mu ci. Mu ci Umma ɗan kwancen nan in na samu in siyo mishi duk dan dai mu zauna lafiya. Amma Umma bai gani ba.
Binta ba komai. Wannan kin yi dan Allah ne.
Umma, dama maza haka suke?
Binta, maza ba haka suke ba gabaki ɗaya. Dan ba a tare an zama ɗaya ba. Dan wani ya san darajar mace, wani kuma bai san darajar mace ba. Kuma mace ba abin wulaƙantawa ba ce.
Shikenan Umma. In ni na cuce shi Allah zai saka mishi. In kuma shi ya cuce ni Allah zai saka mu.
Yanzu yaron nan abin da zai mana kenan. Mareniya ce ke. Mahaifinki ya rasu. Amma da abin da zai saka mana kenan a rayuwarsa. Amma ba komai. Allah ya miki albarka, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Daga ina haka?
Ina ta neman ki, ina ta neman ki, ina ki ajiye wayanki ne?
Wayana ana sayar da ita tuntuni in gaya miki.
To.
Ya kwana biyu.
Wallahi lafiya lau. Daga ina?
Na je gidan su Larai ne. Wai ba ta nan, ta yi tafiya, mamanta take gaya min.
Ta yi tafiya?
Wurin wata ɗaya ma kenan da tafiyar ta, mamanta take gaishe yanzu zan koma gida.
To ai ko ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne. Don kon tana nan ba inda ta tafi.
Maman ta ce za ta yi ƙarya?
Tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba, to ko ta fara akan ki. Don kuwa Larai tana gidan tsohon mijinki tana auren sa.
Ashe an gamu.
Tsohon mijina?
Tana gidan tsohon mijinki.
Muzakirin?
Muzakiru ƙwarai, faɗi da ihu ki ƙara da tsalle.
Muzakirin ta zagaya ta aure?
Ai ina tunanin yanda kika ja ta a jiki da irin hirarrakin da kike na namijinki a wurinta, wani abun daga ciki ya ja hankalinta, shi yasa har ta aikata miki abin.
Lallai fa Larai abokiyar shawara ta ce.
Ke in ban da abin ki Bintalo, yanzu tona asirin miji gurin ƙawa ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Daga kin fara tona asirin mijinki a gurin ƙawaye, daga lokacin ƙawayen wani daga cikinsu za ta kwaɗaitu da son ta ji irin roman abin da kike ɗanɗana gidan.
Ai kwa lallai Larai zan je gidanta in ci mata mutunci yanzu. Dan mun ɗaura ɗamarar tsiya kenan ni da ita.
Haka ne.
Na je na fita, da na dawo ina kan hanyar dawowa sai na haɗu da wata ƙawata. Take gaya min wai Muzakiru wai ya auri ƙawata.
Eh?
Wallahi Umma.
To ke waye gaya miki cewa Muzakir ya auri ƙawarki?
Umma, wata ƙawata ce take gaya min.
Bintalo, ba ki da hankali. Ai ba duk magana za ki kwashi ki dinga gaya ƙawarki namiji. Ko ni mahaifiyarki ba duk komai za ki dinga ɗiba kina zuwa kina gaya min ba namijinki. Yanzu haka wata magana kika je kika ɗiba kika gaya mata mai daɗi, shi yasa ta ji daɗi take zuwa gidanki har ta kashe miki aure, ta aure miki miji.
Haka ne Umma. Wallahi duk na kwashe sirri na tsakanina da mijina na gaya mata. Duk lokacin da ta zo muka zauna muna fira sai na kwashe na gaya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin ji abin da ya faru.
Gaskiya bata kyauta miki ba. Dole ki yi takan sansan da mijinki. Ni ma ban san hakan ba, shi yasa na furta miki. Dan Allah ki yi haƙuri.
Haka ne. Ni ma abin da ya sa na gaya miki saboda in kin yi auren ke ma ki taka tsantsan da naki mijin saboda irin wa'annan ƙawayen.
Ni zan wuce.
Har za ki tafi? To, shikenan, bari mu je in raka ki.
Ina miki fatan alheri, Allah kuma ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya.
Amin, na gode sosai.
Ni zan wuce.
To shikenan. Bari in raka ki. Sai a gaida su Inna.